Ya isa Gusau, a can ya iske Nabawiya kuwa cikin damuwa, Nusaiba ba lafiya, shi ma hankalinsa ya matuƙar tashi ganin yadda baby ta rame zazzaɓin kwanaki 3. Nan suka ci gaba da zirga-zirga asibiti. Hafiz ya yi tur da malaria yadda ta kama baby, duk an yi gaggawar gano ta. Ta ɗauki mataki domin tun kafin ya zo Anwar yake ɗawainiya da ita na kai ta asibiti. Cikin komai ya kawo musu katon ɗin Sheltos. Hafiz ya tare a sabon gidan, ya haɗa da sabon gidan sauro. Kwana 3 Nusaiba ta warware su mul har ta fara tsalle-tsallenta abinka da ƙuruciya. Da safe Nusaiba na kan cinyar Hafiz yana bata fatan wake da hanta wadda ya sha alayyaho, sai kamshi ke tashi. Yarinyar nan bata cika shekara 2 ba, amma girmanta da bakinta za ka yi tunanin ta zarce hakan. Tun tana wata 15 Nabawiya ta yaye ta, domin tun da inda suka je in aka ganta tana shan nono ai ta surutu, kasancewar har nono ta tana iya faɗar da ita tar. Hafiz ya ɗauko hanta ya nufi bakin da sai bata yi saurin kau da kai, ta sa hannu ta rufe bakinta, ya riƙo hannunta cikin lalame ta yi haƙuri ki ci wannan, za ni unguwa da ke. Ta girgiza kai, Na ci Daddy, ba zan iya cinyewa ba. Suka bushe da dariya. Nabawiya ta ce, wannan mai ɗan banzan wayon kake ganin in sai ta ce za ta unguwa lallai ba za ta je ba. Na ce bari kawai na bata. A'a malama, yi haƙuri, ba ma so, ke da ƙarfi kike bata. Ya kalli yarinyar, baby zo ki mini, ko za ki mini wasa? Ta yi saurin makale kafaɗa tare da kwanciya jikin Hafiz, suka yi murmushi. Nabawiya ta ce, ka dinga miƙo hannu kullum daga Kano kana bata, ka ji ko? Yi haƙuri mami, ai ba za mu yi faɗa da ke ba, tunda ke ma ba mu na da kike ba ko baby? Nabawiya ta kalle shi da sauri, yanzu yau ɗin nan ma sai ka tafi? Sai dai ka yi haƙuri sai gobe, yau ma haka za ka tafi. Yanzu sai na yi missing ɗin lecture ta, in dai har ban ga in ban ma samu carry over ba. Mami ta fi kowa jin haushi. Ni ban ga abin damuwa ba, gangar jikinmu ce kaɗai ba suke rabuwa, amma zukatanmu na tare, kuma kullum ina zuwa miki cikin bacci. Please and please Nusaiba, ɗan yi murmushi mana. Ya ƙarasa da zolaya yana shafa fuskanta. Nabawi ta yi murmushi, ya dace ka siyo mini rago kafin ka tafi. Kai babu wani suna da ya samu muhalli a zuciyarka sai Nusaiba. Shi da kansa ya san yana cikin yin ɓaramɓarama ba kaɗan ba, sai dai kasancewar shi namiji ne yana shanye komai ya nuna ba komai ba ne. Kallon ta da murmushi, na tuba, ba zan kuma ba mami, ai duk laifinki ne in kin haifo abin da zan iya mantawa da shi a gida, makaranta ko kasuwa. Kaga 'yan kasuwa wannan karon da lallai za ka zagaya da ni ko ina a Kanon Dabo, da zan so zan ba da labari. Ka san rabona da Kano tun ina JS2, shekarar da babanmu ya rasu. Gaban Hafiz ya faɗi, in akwai abin da ya fi tsana bai wuce maganar tafiyar Nabawiya Kano ba. Tun bikin 'yar ƙanin babansa wadda za a yi yana ta ɗauki da zuwa duk hanyar da zai bi domin ya hana ta, ta ƙi. Dole ya haƙura domin ta gano damuwarsa. Yaushe za ku tafi ne? Sai ranar Laraba in yaya ya dawo daga ɗaurin aure. Kwana nawa za ku yi kenan? Ba na zaton za mu wuce kwana 3, ka san yaya da ya dawo zai tafi China. Ba zan wuce kwana 3 ba, amma ba dai tunanin Umma ba wadda zai sa ne sati, ba don tunanin Umma ba sati 2 nake so ne na ga dangi. Wai ya za mu tsara tafiyar kenan? Kai za mu jira ko kuma? A'a, kar ku jira ni domin ni ina da lecture ranar har dare. Kawai dai ki faɗa mini abin da zai ishe ku, sai ku bani full address sai na zo na same ku. Kin ga sai mu je gidan Baba Bala, ki je gidan Tijjani, sai kuma gidan Gwauro a Kano ko? Cikin ƙarfin hali ya ƙarisa maganar da murmushin yaƙe. Abin da ya ƙudurce a ransa shi da ganin Nabawiya sai a Gusau. Ya san dai rashin zuwansa ba zai sa ta ƙara so ta ƙara koda kwana ɗaya ba. Shi da hanyar sharaɗi ma, inda da hanyar sharaɗa ma sai ta kama hanyar Gusau ya je ya yi musu fatan alkhairi. Bai baro Gusau ba har sai ranar Talata. A Kano kuma zama ya tsara Nusaiba da cewar wahala ya hana shi tahowa. Babu ja ta amince, munafurci dodo aka ce yakan ci mai shi. Ta yi karatu ita da kanta, ta san ta haƙura da kanta, ta san ciwon kanta. Daga nan ya fara yi ne akan dole sai da ta haƙura ta rufe takardun har ya sauke ta a gida. Ta kasa magana. Da za ta fita ne ya ja hancinta tare da cewa, kin gaji da yawa, ba dan ina sauri ba da na rage miki wannan gajiyar. Ta ture hannun shi tare da hararen shi. Au, ni kike harara? Zan rama. Ta shige gida da sauri tana dariya tamkar jira ta ake ta shigo. Waya ta fara ruyi, ta yi tsaki kamar kar ta ɗaga sai ta daure. Jin muryar Nadiya ne yasa ta saurin warewa.
Ya dai Nadiya, kin kasa mini hankali fa, jikin Musaddiq ne ya hana ki zuwa kome? A'a, jiki da sauƙi, mun dai karɓo masa magani ne na Hausa. Allah ya sauwaƙe, ciwon kai ne ya hana ni biyowa domin Hafiz ya ce ko ya wuto da ni nan ya kawo ni nan ne, na ce masa a'a. Ke mu fa sauƙi gashi nan yana samu har ma yana wasa, ke nake son ji, to aikin ji. Suka yi dariya. Nadiya ta ce, kar na manta abin da yasa na kira ki. Ɗazun Bahijja ta zo duba Musaddiq, ta ce na tuna miki wunin ƙanwarta, ita ma yau bata shigo makaranta ba. Ni sai bata ja guntun tsaki. Share wunin nan za mu yi, yaushe muka je Yankaba mu ɗau hanyar Sharaɗa, kin manta da sunan? Ban manta ba, kuma wallahi sai mun je. Ke me yasa baki da mutunci ne, baki ƙaunar ganin Bahijja ta yi miki wani abu? Tun ba su fara rabon katin biki ba ta kawo mana, kina da wata hujjar kin zuwa ne? Abadan Allah, ki yi hankali mana. Nusaiba bata san lokacin da ta kyalkyale da dariya ba domin jin yadda Nadiya ta hayayyako mata da faɗa. Yi haƙuri inna, zane tun kafin ki cinye ni ɗanye. Ita ma dariya ta yi, aike ɗin ce abin ban haushi kike da shi. Mutane suna son ki, ke kuma baki son su. Kowa na son ki sai Hafiz. To laifi ne in na so mai so na? Ke in mutum ya biye ta taki wallahi sai ya yi ƙawance da rabin Kano gaba ɗaya. Ko da Kanon dabin baki ɗaya za ki yi ƙawance da su, ni dai ban faɗa ba. Na faɗa miki sai mun yi lekcan ƙarfe 9 safe za mu tafi. Ai na ji a yagi. Dole na je taron nan ko don tsoron ki. Shaf Nusaiba ta manta da bata sanar da Hafiz maganan zuwa gidan wuni ba. Da yake ya san da tafiyar su gidan suna, lokacin da za su tafi ya shiga lecture, ta kudurce a ranta in sun komo za ta sanar da shi. Daga gidan sunan nan suka fara, lokacin da suka je Sharaɗa sun ga karramawa ta mutunci a wurin wajen Bahijja, sai da ta fara kai su wajen mahaifiyarta, ta kira musu amarya suka gaisa, sannan ta kai su ɗakin da babu hayaniya, ta gabatar da su ga matashiyar da suka tarar da ita a cikin ɗakin. Allah mai halittar so, tun shigowar su matar nan ta ji ƙawayen yar uwar sun burge ta, sun kwanta mata a rai. Nusaiba kenan, wannan kuwa Nadiya, ko kuma ki ce maman Musaddiq. Nusaiba, wannan yar uwata ce Nabawiya wadda kuka fara magana, za ki fahimci garin da ta fito, domin haka ba sai na ce muku daga Sokoto take ba. Suka yi dariya gaba ɗayansu domin jin dogon sharhin Bahijja. Nusaiba kuwa tana shigowa, Nabawiya, Nabawiya. Ita kuwa ta fara tunani, Nabawiya a ina take jin sunan nan ne? Bata sha wuyar tunowa ba, Hafiz ne mai yawan ambato, har wasu lokutan ma zai kira ta, in ya kira ta ya manta ya kira ta da Nabawiya, har ta taɓa tambayar sa wace ce Nabawiya, ya ba ta amsa da cewa kanwar abokinsa ce kuma makwabciyarsu, sun saba da ita sosai. Shigowar Bahijja ne ta katse tunanin Nusaiba, ta mai da ganin ta kan yarinyar da ta shigo da ita tana kuka. Nabawiya, ga bebi tana rigima, bata san mu ba. In dai rigimar bebi ce, ko ta san ku za ta yi, cewar Nabawiya. Ta juya ga Nusaiba, Nusaiba, ga takwarar ki fa. Nusaiba ta tsira wa yarinyar nan ido, mamakin kyawun yarinyar take ko kuma tsananin kamanni da take yi da ita da wadda take gani, ko a wani irin yanayi ta gan shi kamanninsa ba za su ɓace mata ba. Nadiya ta matso kusa da Nusaiba a hankali ta ce, ni kuwa Nusaiba, dan Allah yarinyar nan da wa kika ga ta miki kama? Suka sake bin yarinyar nan da take kan cinyar Nusaiba da kallo, ta ce, ikon Allah, kin san banda na ji Bahijja ta ce daga Sokoto suke, da sai in ce yarinyar nan daga familin su Hafiz take, domin wallahi sun yi kama kamar shi ya haife ta. Kin san kuwa Sokoto da Gusau kusan abu ɗaya ne, babu mamaki sun haɗa family. Ba na son yawan tambaya domin yana rage matsayi, amma da sai na tambayi matan nan ko ta haɗa jini da Hafiz. Haka ne, musamman da yake yau muka fara haɗuwa, amma wallahi Nadiya ina son yarinyar nan kamar na ce ta bar mini ita. Allah sarki, ta shafi dogon gashin yarinyar nan wadda ya sha gyara, yarinyar ta ƙara narkewa a jikinta. Nadiya ta yi murmushi, a lallai dole ki so ta tunda ta yi kama da mijinki. Ni fa matsala ta da kenan, matsala ta da ke kenan saurin fassara, ni kamar zuciya ta ƙaunar yarinyar nake. Ta ɗago kanta, baby ke ma kina so na? Ta gyaɗa kanta, ni ma ina son ki. Suka yi dariya lokacin da Nabawiya ta juyo ta kalle su. Nusaiba ta sa ku a gaba da surutu ko la mu bata mana surutu ba, ta kwaranta ce kawai tace tana son ta, za ta tafi da ita, ita ma tana son ta, shine muke dariya. Lallai kuwa sai ta shirya domin Nusaiba akwai rigima, amma in taku ta zo ɗaya sai kin gaji da ita. Anya kuwa zan gaji da ita? Ko kyauta kika bani ita ina son ta, ba zan gaji da ita ba. Suka yi murmushi, hiran ta yi wa Nabawi ya daɗi ba kaɗan kaɗan ba. Daɗi ta mai da hankalinta gare su, suka yi ta hiransu tamkar sun jima da sanin juna.
Tare suka ci abinci. Bayan sallar la'asar ne suka fara shirin tafiya. Lokacin da suke sallama, Nusaiba ta miƙa Baby Nusaiba ga Nabawiya, tana cewa da ita, "Ga ta mamanmu, in kuma an bar mini ita sai ne gaba da ita. Ni ba zan hana ki ba, sai dai babanta. Kin ji gulma, da yake baban nata baya kusa shine zaki masa ƙarya, ƙila kin fi shi ma kula fucinta," cewar Bahijja. Nan fa suka sake yin dariya. Baby Nusaiba ta haka dai kuke bayani. Baby Nusaiba ta ƙara makalewa a jikin Nusaiba, ta ji daɗin kalaman Nabawiya, ta ce, "Ai kuwa ya dace dai ki kawo mini takwaran nan nawa kafin ku wuce." Nabawiya ta yi saurin amsa gayyatar, "Ai kuwa zaki gan mu insha Allahu, ko da zuwa jibi ne, don daman za mu shiga gari ko Bahijja?" "Haka ne, to ki sa ido zaki gan mu insha Allahu." Cikin farin ciki ta ce, "Don Allah ku zo mini, ku zo Bahijja, ina jiran ku, sai kun zo sai mu yi sallama da baby." Ki sa ido kawai zaki gan mu. Tashin hankali wadda ba a sa mata rana. Kada ku manta, har yanzu muna nan a cikin littafin Ƙaddara Ta, littafi na ƙarshe, littafin Safiyat Musa Abubakar, wato Maman Kairiyat, wadda Hajiya Hawwa'u ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ne kuwa ɗan Hamza na karanta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Da wannan alkawari suka rabu. Bata samu Hafiz a gida ba, haka yasa ta fara zuwa hidimar abinci. Zuciyarta ta tuno abubuwa da dama da suka faru a ranar. Zuciyarta tana son tambayar Nabawiya ko ta san Hafiz. Hafiz kuwa wadda ya ce kanwar abokinsa ce. Tuno da Hafiz yana ɗokin ya koma ko ya san Nabawiya maman Nusaiba. Rashin sani, kila da ta ce ta san wace ce Nabawiya, da ta yi yadda ba haka ba. Ranar har ta yi bacci Hafiz bai shigo gidan ba. Ta farka cikin damuwa ganin 11 lokacin ne kuma ta ji shigowar motarsa. A ruɗe ta tare shi. "Hafiz, lafiya? Ina ka shiga tun rana?" Ya yi murmushi tare da jawo ta jikinsa. "Allah sarki, har ki ruɗe ko kar mijinki ya ɓata. Babu mai raba mu sai mutuwa." Ta fisge jikinta ta ce, "Haba Hafiz, ya zaka bar ni cikin damuwa, babu waya ba? Yi haƙuri my one, na yi laifi. Matar Tijjani muka kai asibiti ba lafiya, motar shi kuma ta lalace, mun je Murtala babu gado, muka wuce Aminu Kano, tun 4 muke can, shi yasa kika ga ban taho ba, tunda ba kwanciya aka ba su ba. To ashe haihuwa ce kuma cikin watanni 7 ne. Allah sarki, ka ce yau Hafsat babu bakin magana. A can ka baro su, sai da muka zo muka ɗauki inna tare muka taho da Tijjani. Gobe da wuri zan je na ɗauke su mu tafi, amma fa na gaji da yawa, ga yunwa, ga bacci, ga gajiya. Wash, sannu, yanzu wanka zaka fara yi sai ka ji daɗin jikinka. Ya riƙo hannunta, "Mu je dai ki min tausa tukunna, zan fi watsakewa." Ranan dai bai samu sukunin hira ba. Da safe kuwa tashi suka yi, ta hau girkin abin da za ta tafi da shi asibiti. Ƙarfe 10 ya dawo, kawai abinci ya ci, ya nufi kasuwa domin ya taimaki kawun shi Tijjani mai ya taya shi zama. Yau ma babu zuwa babu zama na asibiti. Da daddare ma bai shigo gida ba da wuri ba. Hafsat ta haihu, sai da ya kai su gida suka kwanta. Washe gari kuwa yana da lakcar safe, nan ma ba su zauna ba, da safe ya fita. Allah sarki. Ta ji haushi lokacin da ta tuno sun yi maganar zuwar suna Bawiya, matar da ta san da zuwanta. Sun jima da Nadiya a waya kamar kar su rabu su, tun da kullum suna tare, sun ba sa gajiya da juna. Allah sarki. Yan uwa da iyaye maza sun sallama wa Nusaiba da Nadiya akan ƙaunar su ga juna. Hiransu ne a yawan zuma na zuwan baƙi da suka yi. Lokacin da suka yi sallama, ta shigo tana tarar baƙi. Ta kammala komai ne tana sa ran jiran baƙin nan nata. Ta kammala, ta shirya komai da kanta, ko ina kamshi ke tashi. Ƙarfe 1:03 ta jiyo sallamar su, cikin sauri ta tare su. Baby Nusaiba ta zuro da gudu ta ce, "Kai, ita ce kan gaba, ta yi kyau a rigar da aka sa mata, riga da wando na jeans, an yi mata gyara, an yi mata komai, takalminta mai tudu, fuskanta ta sha gyara, ta yi kyau matuƙa a idon Nusaiba. Nabawi ke binta, ita kuwa ta tsara kwalliyarta cikin purple ɗin material ne wadda ya kyau, sai fari da jar fulawa. Bahijjar ma ta tsara kwalliyarta tare da atamfa super. Sun yi murna ba kaɗan ba. Ta rungumi baby tana cewa, "Sannunku da zuwa baby na, har na fara fitar da rai zuwanku. A baya za mu ki cika alkawari, mun je zuwa gidan antinmu ne, kin san baƙuwar tamu bata san ko ina ba, rabinta Kano a nan aka goye ta, ko kuma in ce bata taɓa zuwa ba ma tun da ta bar Kano." Allah sarki. Nan suka yi dariya domin ta ganta a baya. Nusaiba ta sa baby ta fara shirya musu kayan abinci.
Suna shan dariya da Bahijja, lallai kan kin sha aiki, duk mu kaɗai, gashi mu kuwa a ƙoshe muke. Nan take sai bata ɓata rai da sauri Nabawiya ta ce, yi haƙuri, za mu ci, kar ki yi fushi. Suka sha lemu, suka ci abinci, suka tsunduma cikin hira. Cikin hira ne Nusaiba ta kalli Nabawiya ta ce, amma za ki mana sati 2 a nan ko? Ta saurin cewa, zan so hakan, sai dai ba zan samu daman haka ba, ina sauri in je in ga Hajiya ta. Bahijja ta ce, kin faɗi gaskiya, Hajiya dai ko mijinki? Ta rufe baki, rufa mini asiri na sa miji a rai haka, in dai Hafiz ne ba tare nake da shi ba, yana nan a Kano tare da ku. Hafiz, Hafiz. Zuciyar Nusaiba ne ta ci gaba da nana ta sunan. Ikon Allah, ita ma sunan mijinta Hafiz. Nabawi ta bi hoton da suke kafe a falon da kallo, ta tsaye da idanunta akan katafaren lamination wadda Nusaiba da Nadiya suka gani, wadda suka yi ranar sunan Musaddiq. Ta fara yaban hoton, gaskiya inda akwai ƙarancin hotunan da za a ba wa baby. Maganar ne ta makale a makoshinta sakamakon abin da idanunta suka kyallaro mata. Katafaren hoton da ke kusa da na hoton Nusaiba da Nadiya ne ya firgitar da ita. Wannan hoton waye nake gani kamar Hafiz? Bahijja da Nabawi suka bi ta da kallo cike da mamakin kalaman da suka fito a bakinta. Cikin sanyin jiki Nusaiba ta miƙe a sanye ta ce, kin san shi ne? Ta yi mata kallon mamaki, ina kika samu hoton mijina, Nusaiba? Ta dafe ƙirji cike da razana da sauri domin jin maganar tamkar an tsira mata allura a ƙirji. Nabawi, kin san abin da kike cewa kuwa? Hafiz ɗin ne mijinki? Mijina ne fa Hafiz. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu dai muna nan a littafin Ƙaddara Ta, don haka ni ɗan Hamza nake cewa ku kasance da ni domin jin daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa da faɗakarwa. A nan kuma nake ce muku ku yi min uzuri, zan tafi hutu rabin lokaci, bayan na dawo zan ɗora daga inda na tsaya. To barkanmu da dawowa, Allah amshi ibadu, da fatan kuma an sa ɗan Hamza cikin addu'a. Kalaman da suka fito daga bakin Nabawi yake nan domin jin jiri yana neman ɗiban ta ya da ita, ita kuwa Nusaiba zai ta yi ƙirjinta ya yi mata nauyi tamkar an ɗaura mata dala da gauron dutse. Ita kan Bahijja jin kalman su take yi tamkar wata almara ko kuma suna yi ne domin tsokana kawai. Nusaiba ta ci karo da hoton Hafiz, jiki a mace ta matsa gaban Nabawi, ya duba hoton nan da kyau, Nabawi, shine hoton mijinki? Murmushin takaici ta kawai, Nusaiba, ko a magagin mutuwa nake ba na jin suran Hafiz za ta ɓace daga idanuna. A taƙaice idan kika kalli baby, ita kanta hoton Hafiz ta ce. Gaba ɗaya suka tsura wa yarinyar nan ido tamkar ranar suka fara ganin ta. Tuni Nadiya ta amince baby. Nusaiba ta ja hannun Nusaiba mai riƙe da hoton da ke jiki, jikinta ya gama sanyi. Tuni hoton ya subuce ya faɗo akan kafar baby, ta fara kuka, idanunta suka kai ga hoton, nan take ta warware ta fara ɗau dukan hoton cikin murna tana kiran "Daddy, daddy, daddy." Bahijja ta yi mutuwar zaune domin tuni kwakwalwarta ta gama fasalta mata ko makomar zancen. Namiji munafiki, abinda take rayawa kenan a jikin a ranta. Jikinta a sanye ta iso gare su, da Allah ku zauna ku nutsu ku fuskanci al'amarin nan, kar ku kulafuci junanku ko kuma ku yi ɓatanci ko zargi ya shiga tsakaninku. Nabawi ya ta murmushi, Allah ya sauwaƙe Bahijja, akan ɗa namiji mara tabbas, ko kuma in ce miki ɗa namiji munafiki mara amana. Wallahi na yi tir da halin ɗa namiji, na yi tir da halin Hafiz, na yi mamaki matuƙa. Baki ɗaya suka zauna suna mamaki, suna zantukan zuci, wai tun wani lokaci Hafiz yake shallakar su su biyu, yake mallakar su su biyu? A kowane lokaci idan yana tare da ɗaya yana nuna mata ita kaɗai ce burinsa, farin cikinsa, abin son shi. Tun lokacin Hafiz yake da yake tare da Nabawiya? Hakan kuwa babu amsa, amma babu shakka sun jima suna tare. Hafiz kuwa ya fice daga ranta, inda mutumin da ta fi tsana a duniya bai wuce munafiki mayaudari ba. Ta tsani mu. Allah sarki, yau ne ranan fa. Sai ba in tambaye ki mana, tambayi duk abin da kike so, zan baki amsa, Nabawiya. Bahijja ta kasance wadda ta kasance a tsakiyar su sai da ta kaskantar da kallon da take cikin al'ajabi da ƙara tsinkewa da halin munafurcin maza. Ta ji aure ma ya fita a ranta domin tuno mijinta wadda kullum a cikin kalamansa yake bayyana mata kyamatar zina, abinda bata sani ba ita ya mayar da ita fanko, domin kullum yana tare da mata, har cikin gida yake shigowa da su. Ta yi saurin yanke tunaninta ta mayar da hankalinta ga tambayar da Nabawi yake shirin yi wa Nusaiba. Nusaiba, dan Allah ke ce wadda Hafiz yake so tun kina karama? Nusaiba ta gyara zama tare da cewa, ƙwarai kuwa Nabawi, ni ce. Zan sanar da ke tarihin rayuwar soyayyar mu tun lokacin yana malami na har zuwa a yanzu da nake Matsayin matarsa yake mijina. Ta gyara zama domin zuciyarta ta gama amincewa da su, ta sanar da su komai na rayuwarta. In ka ɗauki abin da ya kasance sirrinta wadda bai dace ta bayyana ba. Jikinsu ya matuƙar sanyi, jin haushin munafurtansu da Hafiz ya ne ya sa tsanar shi a zuciyarta. Nabawiya ta nisa cikin takaici ta fara labarta wa Nusaiba nata tarihin gabannin aurensu har zuwa tahowarsu nan Kano da sunan zai je ya ce ya same ta, ya ƙi zuwa. Nan fa suka fara tuno yadda yakan manta in yana tare da Nabawiya ya kira ta da Nusaiba, in yana tare da Nusaiba ya kira ta da Nabawiya. Wani lokaci in ɓacin rai yayi yawa, maimakon a yi kuka sai a yi dariya. Hakan ne ta faru a gare su, suka tuntsire da dariya. In Nabawiya ta zaƙulo zaƙaƙan kalaman Hafiz da yake mata masu nuni da bayan ita ba wata, sai ta Nusaiba ma ta kwararo nata daɗaɗan kalaman da yake mata ya nuna ita kaɗai ce babu sauran al'amari. Daga nan ne suka soma tuntsirewa da dariya tamkar wasu zararru, wadda ne kaina ɗan Hamza abin sai da ya bani dariya na dara. Nabawi ya cewa ta yi Hafiz Nusaiba yake so, domin ita ma ya aure ta ne a irin abin nan da Bahaushe yake cewa a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. Nusaiba kuwa cewa ta yi sam ai Nabawiya ita ce tauraruwarsa, domin ita ya aure ta ne saboda cike haushin mata da yake ji. Sannan ga gashi uwar gida, zancen da ta shiga tsakanin uwar gida ai babu haɗe ma, ba zai yiwu ta shiga tsakanin su ba. Bahijja sai ta zama yar kallo tsakanin su, ta yi matuƙar abin ma sai matuƙar ba ta sha'awa tamkar wasan kwaikwayo. Maimakon su zama abokan gaba sai suka zama aminai. Madadin kuwa sai haka sai suka mai da abin wasa. Dogon lokaci suna tattaunawa, Bahijja ta ce, to yanzu ya kamata mu nemo mafita al'amarin nan, domin kuwa na ga matsalar za ta kai waje ne, in ta kai waje da matsala. Sallamar mai gidan ne ta katse niyyar Nusaiba na yin magana. Ina mai gidan ne? Ko ta fara sa'ar bacci? Sannu da zuwa mai gida, ido na biyu, baki muka yi ne, to ka leƙo ku gaisa mana. Ya shigo tare da sallama da ɗage labulen, jikinsa ne ya daina juyawa lokacin da ya wata irin faɗuwar gaba ta same shi. Ya kasa gaskata mai idanunsa suke gani. Cikin kaɗuwa ya kira sunanta Nabawiya. Cikin yalwataccen murmushi ta amsa masa, na'am Hafiz na, sannu da zuwa. Wayyo Allah. Ai bai san lokacin da ya suke labulen ba kuma bai shiga ba, sai kawai shawagi da idanunsa suke akan fuskar Nusaiba. Gani yake tamkar Nabawiya, sai Bahijja da take fuskantarsa wadda ke bayyana fuskanta ke bayyana ɗimbin al'ajabi. A tsakar ɗaki ko bebi ce kwance tana sharan baccinta cikin nutsuwa, ba abin da ya dame ta. Mamaki, kunya, fargaba, takaici su suka bakunce shi. Jiya ya tamkar ƙasa ta tsage ya nitse ya shige ciki abinsa a wannan rana da ta zo masa a haka. Me ya dawo da shi gida a yanzu ma? Tuno waɗanda suke gabansa ne ya sa shi dawowa. Dole ne kawai zai kama kanshi ko ya yi abin da Hausawa suke ce taburmar kunya, wai sai a naɗe ta da. Nabawiya, me kika zo yi a nan? Ta saki murmushi a fuskanta kafin ta ce, zuwa na yi na sada zumunci, ko laifi ne dan na zo ganin ƙanwata? Ya haɗa fuska, da izinin wa kika zo nan? Gaban shi yana faɗuwa yake maganar, ƙarfin hali, ka ji wai fa ƙarfin hali, ɓarawo da sallama. Abinda Nabawiya take faɗa a zuciyarta kenan, kafin daga bisani ta kalle shi sama da ƙasa ta ce, da izinin kaina, kamar yadda dai kai ma kake zuwa gare ni da yarjewar zuciyarka, ka taho wajen Nusaiba da son ranka. Nan take ya kufula. Kar ki faɗa mini maganan banza, ke kike aure na ko ni nake auren ki? Da farko mamaki ta yi tare da girmama ƙarfin hali da zuciya irin na ɗa namiji wadda ya hana ta magana, sai dai lura da abin na Hafiz yana nema ya zama renin hankali ya sa ta miƙewa ta zaƙe, sai dai kuma hankali a kwance ta kalle shi. Ya za a yi na faɗa maka maganar banza, alhali kai ɗin ba mutumin banza ba ne? Aure kuwa ai dukansu aure ne, saɓanin sanin da muka yi cewar ni kaɗai ce a matsayin matarka, ita kuwa ta kasance ita ma ita kaɗai ce, kamar yadda dai kake munafurtar mu. Maganar gida kuwa ni na gayyato ta ganin dacewar hakan matsayinta na matar mamallakin gidan. Ya kalle ta cike da mamakin kalaman da take zorowa, kunya ne ta kama shi lokacin da suka haɗa ido domin tuno zaƙaƙan kalaman da ya sha faɗa mata a matsayinta ita kaɗai tilo wadda ta mallaki zuciyarsa. Zuciyarsa ne ta yi masa sanyi tare da nauyi, al'amarin da ya kwaɓar shi. Ya ji wani yanayi cikin dakiya ya ce, to kin ga yanzu babu ruwanki. Ya ɗaure fuska lokaci guda kuma ya juyo ya ce ga Nabawiya, ke dama haka muka yi da ke, zumuncin da kika zo yi kenan ki yi bincike a kaina, me ya kawo ki Kano? Ita ma a fusace ta miƙe domin ganin renin hankalin ya yawa. Nusaiba sai ta fara magana cikin zafin zuciya, in ka ga In ka ga mai ruwa a maganan nan ma, to ni ne. Wai ma tukunna mahaukaciya kamar da ni, ko shashasha ko wawuya wadda bata san ciwon kanta ba, ko kuma dai renin wayo ne, ko kuma zaka mana borin kunya ne? Dole zaka ji kunya domin baka kyauta wa kanka ba. Yau ma dama ranar ƙarshen munafurci da cin amana kenan, duk kai kaɗai. Ko da yake dama ai babu laifi, halinku ne na maza. Na yi tir da wannan ɗabi'a naku mai muni da yawa. Wallahi ban ga amfanin zama da kai ba, zama da kai babban hatsari ne. Nabawiya ta amsa maganar da cewa ainihin ya fi wa hankali, duk da dai abin da ka ambace su su suka kawo ni. Mara gaskiya, ai dama kai abin da kai baka da gaskiya, shi yasa kake tsoron bincike. Ka bani kunya Hafiz, kai da na riƙe ka a matsayin mai gaskiya, na danƙa maka amanar rayuwata, ashe kai tona da na damƙa ma rayuwata da amana na. Domin kuwa na yi zaɓen tumun dare. Na gode wa Allah da ya tona asirinka tun wuri kafin ma tafiya ta yi nisa. Abin nufi a nan, kafin na haifi 'ya'ya da za a ce na yi haƙuri da mugun halinka na riƙe su. Ni kam na ƙyamaci rayuwarka, na ƙyamaci rayuwarka, na ƙyamace ka. Da zama da mayaudari hatsari ne. Ga ni sai bana ku ci gaba da rayuwa, na bata, bana buƙatar ci gaba da rayuwa da kai. Don haka in ke da na same ku tare kin guji zama da shi, ni mahaukaciya ce da zan zauna? Ribar me zan ci a zama da mara amana wadda ya iya kulla wannan makirci? Wa ya san abin da yake kullawa a ɓoye? Na tsani munafiki mummunar tsana. Babu sauran aminci tsakanina da kai, babu sauran zaman aure, ba zai yiwu ba. Hafiz ya kumbura tamkar kumurci, tuni ya zo wuya. Ita kuwa Bahijja da ta lura al'amarin ya fara ƙazanta, domin dai sun sa shi a tsakiya ne, Nabawiya tana tallaro shi ta nan, yayin da Nusaiba za ta tallafo shi ta nan, ta miƙo ma wannan, wannan ta miƙo ma wannan. Shi kuwa Hafiz tuntuni ya gama hawa, tuni ya manta da tarin laifinsa, masifar zuciyarsa ne ta motsa. Tuni a ganinsa babu wata rana da aka ci masa mutunci kwatankwacin wannan. Bahijja ne ta sassauta murya tana roƙon su akan su ɗauki al'amarin nan da sauƙi, ba zai gagara gyaruwa ba. Sun ƙi sauraron ta. Kila ma akwai wata bayan mu wadda tuni ya zama na mamajo, wa ya san tsawon da ya daka wa Nabawiya ne. Kin ga ta gaggawar fice mini daga gida kafin na tattaka ki. Ka yi me? Tattakawa fa kace. Lallai da zaka tattaka wa kanka bala'i, cewar Nabawiya. Nusaiba kuwa cewa ta yi, babu inda zani, igiyar aurenka a kaina, ai ka cuce ni. Sai da ka cucin zaka ban haƙuri? Ka fi kowa sanin ina da gidan uba. Ka yi gaggawar furta mini kalmar da za ta raba tsakaninmu, rabuwa ta har abada, wadda ba za ka sake ganina ba. Shaida in sake ki? Wa zai sake ki? Zama da shi ba zan sake ba. Ai ni tuntuni na haramta wa kaina zama da mace amana. Fushi ya kama shi, fushi shine mummunan al'amari mai kai mutum ga nadama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana nasiha a gare mu da cewa kada mu yi fushi, kada mu yi fushi, kada mu yi fushi har sau uku. Hafiz kuwa cikin fushi ya manta da laifinsa wadda ya dace a ce ya danna zuciyarsa ko ma ya bar musu gidan in ya ga ba zai yi haƙuri ba a lokacin, sai ya hau dokin zuciya, dokin shaidan a kulafuce. Stupid, waye na riƙe a cikin ku? Ko sai da ku zan rayu? Amma ke ki sani, ki riƙe igiyar aurenki a hannun ka sani mana, kana riƙe da igiyar aurenmu a hannunka, ko riƙe maka shi muka yi, cewar Nusaiba. Ku je na sake ku. Idan na rabu da ku sai me? Zan rasa matan da zan aura ne? Kai tsaye ta nufi inda bebi take bacci, tsawa ta daka mata, kar ki taɓa mini ya. Me zaki da yar an mace amana? Miƙewa ta yi ta fice tana faɗa a ranta, Allah ya raya ta, ai ba sai da ni za ta rayu ba. Bahijja kuwa bin bayan su ta yi jiki a mace, ni sai ba kar ki tafi, ki dawo da baya, ki tsaya a gaban Hafiz, kar ki sake na ga kafar ki a gidanmu, domin wallahi ko me za a yi mini ba zan dawo da ku ba. In kin je ki ce na haramta aure tsakaninmu, na yanke duk igiyoyi uku da suke tsakaninmu, domin ki tabbatar ni ba mara zuciya ba ne. A hanzarce tare da furta komai ita ma ta fice, har tana haɗawa da sauri tamkar zai riƙo ta. Wannan kenan daga littafin ƙaddara ta, littafin Maman Kairiyat. Kun ji dai inda al'amari ya ɗauki zafi. To lallai abin ya munana, amma dai ku biyo ni a sannu a sannu domin jin ƙarshen labarin. Wannan kenan. Idanun Nusaiba ne suka rufe ba kaɗan kaɗan ba, su suka hana ta hango irin ƙalubalen da take fuskanta na rayuwa. Aure uku tun tana yarinyarta.
Bata tashi tuno haka ba sai da ta isa gida tana karanto mummunan labari, labarin da ya tashi hankalin gidajen biyu. Amma Nusaiba, kin bani mamaki, ba kya kishin kanki, kankanuwarki da ke aurenki uku, me zai sa ba za ki yi haƙuri ba? Zama da kishiya laifi ne ko kuma me? Yi mana shiru Gambo. Nusaiban bata isa ta aje ta ije kaddarar da Allah ya rubuta mata ba, don haka kuma ta faɗa akan wautar su na neman rabuwa da Hafiz bai kyauta ba. Sai dai yana da hujjansa ko da ba mai ƙarfi ba ce wadda ta sa shi aikata haka. Malam ya juyo da nasiha ga Nusaiba, nasihar da ta sa ta yi nadama, ta yi kuka ba kaɗan ba sosai. Ta yi nadama, ta yi kukar zuci, ta yi na idaniya. Ya ba ta tabbacin za ta koma ɗakin mijinta da zaran ya zo, tun da dai bai nuna baya son su ba, kuskure ya yi kuma sun nuna masa kuskurensa. Kuka sosai ya ƙwace wani sai ba cikin kuka take sanar da su saki uku Hafiz ya mata. Hankalin kowa ya tashi domin injiniya kasa magana ya, Hajiya Gambo kuka take yi, yayin da mama ma ta yi kuka ta yi tagumi. Nusaiba ta yi nadamar saki ukun da ta nema, duk da Hafiz ya ce ya fice daga ranta, tana tunanin ko sun koma zaman su babu aminci. Ta ci gaba da nadama, ta sa iyayenta cikin damuwa da kuma tausayawa kanta. Aure uku cikin ƙasa da shekaru 3, ƙaddara ta riga fata. Mahaifin Bahijja, wadda yake ƙani ga mahaifin Nabawiya, ya yi jimamin al'amarin sosai. Ya yi ma Nabawiya faɗa tare da sanar da ita ba za ta tafi ba sai ya daidaita su da mijinta. Bata so haka ba sai da ta yi farin ciki ganin sun wuni yawo tare da su ba tare da sun samu Hafiz ba. A daddafe ta yi kwanan Kanon Dabo. Washe gari da safe ta kama hanyar Gusau. A bakin Nabawiya mahaifiyar Hafiz ta ji bakin labari na ƙarin aurensa, hakan ne ya bakanta ranta har ta ji takaicin mutuwar aure. Ta yi wa Nabawiya alkawari mai da ita maida mata da yarta da zaran ya zo garin da ita. A ranar mahaifiyar Hafiz ta je ta samu Hajiya Hassu ta bata haƙuri tare da tabbacin za ta dawo kawo Hafiz har gida ya bata haƙuri. Abinka da dattawa suka fahimci junansu su biyu duka suka tauna tausar Nabawiya. Shi kuwa Anwar da ya iso garin faɗa ne ya kama ya iso Nabawiya yana ba ta faɗa tabbacin dole ne ta koma ɗakin mijinta. Ya ƙara da cewa ita take auren shi da za ta yi masa, za ta zaɓa masa rayuwar da zai yi. Kalaman sun gigita Nabawiya, ta ƙudurce a ranta da iska ruwa da iska ba za ta koma wa Hafiz ba. A birnin Kanon Dabo kuwa duniya ne ta yi wa Hafiz zafi, ta masa wani yanayi, zazzafar zuciya da ta haushi. Ya yi nadama bayan fitar su Nusaiba ne zama ya ci gaba da kumbura. Lokacin da bebi ta farka ta gan shi ta bashi matsala, don murna ta dinga yi. Restaurant ya ɗauke ta suka je suka yi dina, wajen bacci ne ta bashi matsala. Gari na wayewa ya haɗa musu komai abin kari, ya yi mata wanka. Kayan da zai sa mata ne babu, shi ya bashi matsala. Ya gaggawar toshe matsalar da wani supermarket da suka je ya mata komai. Ma'aikaciyar ɗin ne ta yi komai wajen zaɓa musu dukkanin kayayyakin da za a yi wa yarinyar amfani da su. Dole ya haƙura da makaranta, bai je ba kasuwa ya tafi domin tsoron kawunsa, tun da bai taɓa sanar da shi aurensa da Nabawiya ba. A daren ranar Nusaiba maminta ta nema, abin kamar wasa sai gashi wankin hula na neman kai su dare. Duk wata dabara tashi ta ƙare, kuka take sosai da hawaye. Ya lallashe ta har ya gaji. Abin mamaki ya tsinci zuciyarsa na mai tsananin kewan matansa. Tuno Nusaiba wadda ta fi kusa da shi ya ɗaga hankalinsa, musamman da ya tuno kalaman da ya furta a gare ta game da aurensu. Ya yi nadama matuƙa, shekaru masu yawa yana hidima da ita da ƙaunar Nusaiba, me yasa ya facakali da wannan dama da ya samu da ƙyar? Nadama ne ta mamaye shi. Me zai biye wa zuciyar mata waɗanda ya san ya ɗara su juriya da shanye damuwa? Fushin zuciyarka menene ya ja maka yanzu banda nadama? Ita Nabawiya ta koma Gusau, mahaifiyarsa ta samu labari, da wani ido ma zai dube ta, ita da bai sanar da ita auren shi da Nusaiba ba? Farin ciki da nutsuwa da kwanciyar hankali suka ƙaurace masa. Kunyar mutane da dama ya riske shi, duk da dai ba shi da sauran dama akan Nusaiba, sai kawai zai yanke hulɗa da mahaifanta. Shin da wace fuska zai kalli malam da injiniya? Da wace fuska zai kalli Anwar wadda ya amince masa aminci na gaskiya? Ko yaya hajiyarsa za ta ɗauki maganar? Ɓacin ran nan kuwa shi yayi yawa. Abin da yake gudu shi ya faru. Da sanyin safiya Baba Baleri ya ritsa shi domin samun labarin abin da ya faru. Ya tusa shi a gaba, ya wanke shi soso da sabulu tas. Shi kuma daga nan ba shi da abin yi sannan ya je Gusau domin takanas mahaifiyar shi ta zo ta turo ɗan aike. Kalmar babu shi babu ita ta fi damun Hafiz, domin ya san ba shi da sama da kawun nan nashi. Hankalin shi ne kololuwar tashi. Hakan ya nufi Gusau cike da zulumin abin da zai iske. Wata ɗaya kenan ta share ba tare da Hafiz.
Ba a rayuwa baki ɗaya. Ta yi ƙoƙari rufe babin rayuwar da suka yi da shi, duk wata wahala da ta sha, kasancewar babu shi babu komai, so guba ne, bare kuma yadda za ta iya ce babu ƙaunar Hafiz a zuciyarta, sai dai kawai haƙuri wadda ya zame mata dole. Ta bi hanyar da za ta bi wadda ta san za ta nisanta da Hafiz, ta mai da kanta tamkar mujiya, ta daina mu'amala da kowa, addu'ar kullum Allah ya sa auren Hafiz ya kasance ƙaddararta na ƙarshe a rayuwarta. A birnin Gusau kuwa, Hafiz na shiga ya tarar da tashin hankali wadda bai taɓa tunani ko a mafarki zai shiga ba. Mahaifiyarsa da sauran 'yan uwanta sun yi masa abin da bai taɓa zato ba, domin sun buɗe masa wuta, sun juya masa baya, sun ƙi koda sauraron uzurinsa. Ga rashin 'yarsa wadda ya sa wadda yana sauka a garin aka mai da ita wajen mahaifiyarta. Ƙuna da begen matansa biyu suka haifar masa da wani wakekin giɓi a rayuwarsa. Bai amince ba ma su ne mahaɗin rayuwarsa, sai a wannan lokaci da ya rasa komai na farin ciki da walwala, rayuwar shi ta su kurkurce. Kasa komawa Kano yayi akan karatunsa, domin jin ji yayi ya tsani Kano mummunan tsana. To ya ko in ya koma Kano ya zauna waye babu Nusaiba? Ina ma amfanin rayuwar da zai yi a can? Zamansa Gusau ɗin ma kamar akan wuta yake. Rashin Nabawiya da Bebi Nusaiba shi ya hana shi farin ciki. Dare ranar burin shi ya gan shi tare da Nabawiya da Bebi. Da misalin wani yanayi ɗa da mahaifi sai Allah. Tun Hajiya mahaifiyar Hafiz tana ɗauke kai ga lamuransa, dole abin ya fara damunta, musamman ganin yadda ya koma tamkar wani yanayi, ya ki koma karatunsa wadda a baya kuma ya ƙwallafa rai a kai. Babu shiri suka nufi gidan su Nabawiya, wadda tuni suka sun daidaita da Hajiya, sai dai sun ce a bar shi ya yi nadaman abin da ya aikata tukun domin ya zama abu mafi muni da Nabawi take ga zai same ta shine komawa gidan Hafiz. Abu ɗaya da ta fi tsana bacin ran mahaifiyarta akan komawa gidan Hafiz kuwa, fushin da ta yi da ita, hakan ya sa ta jure wa komawan ɗin. Ta ɓata mata rai ba kaɗan ba za ta koma. Hafiz ko bata san ya furta saki uku ga Nusaiba ba ma sai a wannan tsoki ɗin. Nan take ta tsinci kanta da jin kunyar Nusaiba, domin tuni alƙawarin da suka yi na cewar su da gidan Hafiz har abada, sai kuma ta ɗauka a ranta zaman da suka yi ya fi na doya da manja rashin jin daɗi, musamman ma da take ta san zuciyarsa, sai kawai take ayyanawa da haka za ta yi amfani ta tunzura shi, shi ma ya sake ta. Sai dai abin da ta sani ne, tuntuni Hafiz ya yi ja ɗamarar yaƙi da zazzafar zuciyar da ta sa shi asarar da baya tunanin cike gurbinta. Ya ɗauka a kanshi alƙawarin bayyana gaskiya komai ɗacinta. Ya raya a ran shi zai yi haƙurin zama da Nabawiya ko da za ta dinga dukan shi ne kamar yadda yake ƙunarta. Tunanin shi kuwa ya ba shi ya haƙuri, muddin ya rasa Nabawiya to babu shakka tashi ta ƙare. Wannan kenan. A can Kanon Dabo ko, duk yadda Nusaiba take ƙoƙarin ɓoyewa Mustapha, abin ya faskara, domin neman ta yake ruwa a jallo. Matuƙar ya fuskanci suka fuskanci juna ba za ta iya share shi ba. Gaisuwa ne take haɗa su ko tambayar karatu. Tsananin farin ciki ne ya same shi lokacin da ya ji labarin mutuwar auren Nusaiba ya riske shi. Rabon kwaɗo kenan, kalmar da ya furta kenan. Ya koma gefe ya dukufa da roƙon Allah dare da rana, addu'ar shi ɗaya in Nusaiba ta amince da shi. Sai dai ya bi ƙwaƙwafi ya san ranar da auren Nusaiba ya mutu. Ko da yake abin da mamaki, ba abin mamaki ba ne ɗan jarida, domin ya yi bincike akan wani abu, bare kuma abin da ya shafi rayuwarsa yake so. Kwanaki rubutacce ne a kwakwalwar shi. Kwanakin da suka cika ya shigo da ƙarfin sannan matsanantacciyar soyayya yake nuna mata a fili a gaban kowa. Wannan karo bai yi sanya ba. Ga mamakin sa, Nusaiba sai da ta ji ta kasa share shi, ta manta alƙawarin da ta yi na tsanar wani ɗa namiji har abada da aure. Duk wanda yake cewa aure da masoyi ba wani abin nan. A lokacin ne ta yi shiru, domin ta san akwai ranar da za ta karya wannan alkawari ko ba akan kowa ba, matuƙar Mustapha yana raye. Ranar wata Juma'a na zagayowa a masallaci, Mustapha ya zarce fage saboda matsayin Mustapha a zuciyar injiniya. A room ɗin shi na saukar baki ya sauke shi, suka gaisa cikin girmamawa. Mustapha da kunya ta rufe shi cewa takardun Nusaiba na kawo mata, injiniya. Wayayye murmushi kawai yayi tare da cewa, to bari na turo maka ita sai ta karɓa da kanta, ba sai na karɓa ba. Farin ciki da ɗokin ganin junansu ya kasa ɓoyuwa a zukatansu. Tun Nusaiba tana noke-noke tare da munafurtar kanta da cewar babu sauran soyayya a gabanta, har zuciyarta ta kunyatar da ita, ta kasa ɓoye soyayyar Mustapha a ranta, domin ta amince duk duniya babu wani ɗa namiji da ta amince da shi 100% kamar Mustapha. Nan take Nusaiba ta nisa tare da ɗauke idanunta daga gare shi. Dan Allah Mustapha, ka daina maganar aure tsakanin mu. Wallahi duk lokacin da ka ambaci kalmar nan sai na ji babu daɗi, gabana na faɗuwa, domin har ga Allah bana sha'awar yin aure tun da kamfatanin kaddara ta akan shi take. Bai dace a matsayinka na saurayi Kana cewa bazaura mai aure aure har uku ba ajinka ba ce. Ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu. Na gode ni sai ba kenan kina son ki sanar da ni cewa kin fi ni aji, kin fi aji na. Na amince kin fi ajin nawa, amma shi so ma'abotar shi sun amince so makaho ne ma'abota yinsa. Idan haka ne, bai dace idanunki su hango wani bambanci da ke tsakaninmu ba. Shi aure kaddara ne, kaddaran da baki isa ki guje mata ba. Idan da bawa na da ikon gujewa kaddaransa, to da zai canza ranar mutuwansa ko kuma ranar abubuwa munana da za su faru a rayuwar shi, da sai ya canja ta. Tunda ke da kanki ba ke kika halicci kanki ba, na faɗa miki ba na son maganar batun aure auren ki, wannan ke kika sani. Ko da aure dozin kika yi, na amince zan aure ki. Ke ba ma dozin ba, ko da jama'ar garin Kano Dabo duka kika aura, na amince zan zauna da ke domin ina son ki. Kuma na sani a cikin aurarrakin ki babu wani wadda mugun hali ya fito da ke, sai dai kaddara wadda ta riga fata. Na sani duk cikin mazan da kika aura babu wadda kike so. Idan na ce ina nufin aminci, yarda da gamsuwa irin wadda muka samu tsakaninmu. Ta zaro idanu tana shirin magana, ya ɗaga mata hannu. Kar ki mini musu domin ina da hujja. In kina son ji sai in sanar da ke. Ta girgiza kanta tana murmushi. Yadda Mustapha ya gama karantar ta, tace, na amince da kai Mustapha, sai dai kai nake ji yan uwanka. Ka san fa ba duka mutane ne suke da yarda da kaddara ba, sai dai in wadda ta afku a kansa ne to zai yadda. In ba a yi sa'a ba ma, kana furta maganan auren mu zaka ji hayaniya ya tashi akan me zaka aure bazaura kana saurayi. Ya girgiza kai tare da ɗaga kai da gajeren tsaki. Ya kamata ni sai baki ci gaba da a yadda na san ki. Iya sani na da ke dai ba ki shiga hayaniyar da bata shafe ki ba. Kaddara kuma in za su yi surutun su, wannan matsalar su ne. Ki tuna fa auren bazaura suna ce mai ƙarfi, ko da kuwa gaba ce za ta tabbata to ta ninku ba dame ni ba. Me yasa ne tsoho mai shekara 60 ya aure ki, ke da kike yar shekara 10? Tun lokacin da kike yar shekara 10 ba a yi masa surutu ba. To ni da nake namiji dole zan aure ki, ba uban da zai hana ni. Mutum da yake aure aure ma ba a hana shi ba, ba a guje shi ba, sai ke? To ba zai yiwu ba. Maza shafaffu ne da mai, sun ƙware wajen zaluntar mata. To Allah ya kyauta. Ki sani ni bana goyon bayan zalunci, kuma ni alhajin mu ko hajiya su ne kaɗai za su hana ni auren ki na haƙura domin biyayya. Babbar sa'an da na yi shine Alhaji mutum shine na farko wadda na sanar a tarihinki, shi yake lallashi na lokacin da na rasa ki. Lokacin da kika fito kuma shi na fara sanarwa, ya ce mu yi addu'a. Ita kuwa hajiya cewa ta yi a matsayinta na mace uwar mata ba za ta taɓa ba da goyon baya ba wajen ƙuntata ma 'ya mace, saboda ita ma tana da 'ya'ya mata. Su kuwa sauran 'yan uwana mata, kullum idan na ba su labarin ki har karatun ki cewa suke yi ba su jin tsegumi da ya dame su, matuƙar sun amince to wani kuskus ko kashe murya bai dame su ba, kowa ya yi abin da zai yi. Baki ɗaya suka tuntsire da dariya. Kai kuma baka so su zo su karɓa ko? Saboda ku maza kun mayar da kanku tamkar ku kaɗai ne 'ya'ya a duniya, sai a ɗora ku akan dukiya ku yi ta ce abinku. Mata kuma a ce sun cika kashe kuɗi. In mu ne sai mu yi laifi, tunda mu muke wahala, dole mu ma mu ci. Ku kuma me kuka sani banda ci? Ita kuwa mace da zaran ta yi aure, ai nauyinta ya koma kan mijinta, shikenan takamar babanki ya ƙare, ba matsala. A'a, ni dai ban amince da haka ba. Mu 'yan gidanmu ba wani nan alhaji na buɗe mana, yana buɗe musu account ne ya tura musu abin da ya yi niyya. Ke ma haka zan yi miki, kafin mu yi aure zan buɗe miki account ɗin. Ni ban amince ma a kawo wa Abba buƙatan komai komai kankantar ta banu sai bata haɗa fuska. Gaskiya Mustapha, bana so, bana buƙata, ka bari na ƙarasa karatu na. Ba zan iya ba, domin barin ki a cikin makaranta babbar caca ne a gare ni a wajena, ko da ina ciki, bare kuma na san na bar Bayero, sai dai in na koma yin PhD na. Ta maraice, Mustapha, ɗokin aure kake yi, baka san matsalolin da ke cikin da Allah ya mini shiru. Na yarje da komai daga Allah yake. Insha Allahu ba matsalan da zan fuskanta sai aminci, farin ciki, rahama, yalwatacce tattali, so da kulawa da ƙaunan juna da 'ya'ya 10 da zaki haifa min. Babban magana. To a can garin Gusau kuwa, lokacin da na isa na tarar da Nabawiya a wannan karon ƙoƙarin gyara zumuncin su suke yi, wadda a baya suke ƙoƙarin riƙon sakainar kashi da shi. Mota guda Anwar ya kawo ya cika da ƴan uwa suka je suka ga muhallinsu, ga kyautar ya da Da ƙanin mahaifinsu ya ba wa Anwar ya karɓi Saddiƙa hannu bibbiyu, wadda a baya ya ƙi maganar aure. Auren Bahijja ne da ya taso, Nabawiya ta fara shirin tahowa Kanon Dabo. Zaman doya da manja da suke yi da Hafiz ya sa ta fargaban zuwan ta Kano, duk da dai ya san babu wani bom da yake binnewa, domin yana kyautata nata ya shafe laifinsa, shi ya sa ma ya kawo ta. Ai kuwa washe gari suka nufi Fage. Nadiya ma sammako ta domin jin an tsayar da ranar auren Nusaiba da Mustapha. Sun nutsu sosai cikin farin ciki da tattaunawa kan magana auren Mustapha. Nadiya ta tuno da wata magana, murmushi ta tare da faɗin, "Amma ko Nusaiba, kin karya alkawari. Kin manta lokacin da kika sanar da ni ki rufe babin aure har ki mutu? In ban manta ba ma lokacin cewa kika yi duk wanda ya ce zai aure ki maƙiyin ki ne." Maimakon Nusaiba ta yi dariya, sai ta haɗa fuska ta ce, "Kwarai kuwa ne wannan alkawari, amma lokacin da na sanar da ke na rufe babin aure, taron tsintsiya babu shara ne. Shi kuwa Mustapha da zaran kin kalle shi baya cikin su." Suka kwashe da dariya. Shi ɗin kuwa tukunya ne, in kin lanƙwasa kin ƙwanƙwasa cikinsa, bayansa baki cikin safari. Fuska Nusaiba ta yamutsa cikin damuwa ta fara magana. "Allah Nadiya, in kika fara wannan magana raina zai ɓaci. In baki ƙauna auren Mustapha ne, shikenan zan raba kamar yadda ta raba mu da Hafiz, sannan ta raba mu da Idris." Hawaye suka zubo idanunta, ita ma Nadiya ta kasa tsare nata hawayen. Sun jima haka Nadiya ta ƙarfafa mata zuciya ta kirkiro murmushi. "Insha Allahu kuka ya kare, sai dai murmushi. Auren ku da Mustapha shine ƙarshen kaddaran ki, sai dai kawai ki binne ko kuma shi ya binne ki ko ki binne shi. Wai yaushe ma za mu kwalle ne? Domin in kin fara maganar tun rannan sai na san soyayyar Idris tana motsa miki, sai dai kawai kin je kwalli ta yi talafawa." Ta kama maganar nan ne domin ta sauya musu hira. Ai kuwa sai ba murmushi ta tare da cewa, "Allah sarki Idris, har ranar gobe, har kuwa yanzu ina mafarkinsa Idris na miƙo min dabino da turare, ina godiya akan kula da ƙannensa. Da na tambaye shi meye ne me ya tambaye ni me wa su Zulaiha, da riko hannu na ya zaunar da ni gefensa, kawai sai na farka. Domin haka insha Allahu jibi kuwa zan je domin sada zumunci." Nadiya ta buɗe baki ta amshe kenan to suka ji sallama. Tamkar a mafarki suka ga baki. A guje sai bata miƙe ta daga bebi sai ba tana sumbatar ta cikin farin ciki da ya bayyana a fuskansu. Shine ya bayyana da ɗimbin farin cikin su na wannan bayan Allah Ubangiji ya haɗa jinin su. Sun sha hira ta yaushe gamo suka taɓa hira akan auren Bahijja da za ta yi, wadda kusan takurawar mahaifinsu ce, domin ra'ayinta ita dai da aure sai dai gani da hange. Nan suka yi ta kwantar mata da hankali tare da tunatar da ita mutum baya gujewa kaddaransa. Nusaiba ta yi mata misali da kanta. Nusaiba ta haɗa fuska lokacin da take shirin labarta musu komawanta gidan Hafiz, wadda a tunaninta ta kammala za su ce tir da mara zuciya, sai dai saɓanin hakan, da tana kammala suka yi murna. Bahijja ta labarta musu irin lalataccen zaman da suke, Hafiz na son ganin ya gaji a sanya sallame ta. Nan fa suka hau kanta. Nadiya ta faɗa mata, Nusaiba tana mata dogon nasiha dogon lokaci. Nusaiba ta sassauta murya ta ce, "Abin da ya faru akan muƙaddara ce, ke shaida ce akan ƙaunar da Hafiz yake miki. Ni a gani na sanadin rabuwar mu ne ya hana Hafiz bayyanar da gaskiya a tsakanin mu, domin abu ne mai sauƙi yin saki. Idan kika yi duba da wannan, zaki ga mazaje nawa ne suke sanar da matansu za su yi ƙarin aure. Ko ta wannan kaɗai ki zauna. Kar ki zauna ki ce wai zaki wani abu bai dame shi ba. Ki daina ɗaukan kanki kamar ni. Kin ga kenan ke da zuri'a tsakaninku. Sannan in saki uku ya mini, wadda a yanzu nake nadamar hakan, tunda na tabbatar na saba wa Ubangiji, domin Allah ke neman ki nema min gafaransa. Kuma wallahi bayan saki uku, saki uku ne, a ce wani abu ya faru da ke, misali mutuwa, zan yi haƙuri in koma ko domin na riƙe bebi. A kowane lokaci zan ci gaba da girmama Hafiz a matsayinsa na malamina kuma mijin aminiyata. Don Allah ki saki ranki, ku zauna lafiya, ko bebi za ta samu ƙane. Kin gani sai a bani ita." Ta shafa kan bebi wadda ta baje a cikinta da biskit da alewanta take faman ci. Nadiya ta yi tsagal ta ce, Baki faɗi ɗaya matsayin nasa ba a matsayin Hafiz na masoyinki na farko." Suka kwashe da dariya dukkaninsu. "Na ga alama dukan ku biyu so kuke ku yi wa Hafiz tsiya, ya rasa ki kuma ya rasa bebi," cewar Bahijja. "Ai kawai malama ki dage Tunda dai Mustapha shi ma namiji ne, wata rana ki ajiye mana tagwaye. Kai Nadiya, Allah ya biya bakinki, kin iya fata na gari. Suka kwashe da dariya, banda Nusaiba ta yi murmushi kawai. Wannan kenan. Bayan shekaru 3 komai ya yi zafi, maganinsa Allah aka ce. Allah ya gyara komai, aka yi bikin Mustapha da Nusaiba. Wata irin rayuwa suka ci gaba da gudanarwa mai matuƙar daɗi da yarda da aminci. Haƙuri shine jigon zaman su. Soyayyar da Mustapha yake wa Nusaiba har tausayi yake bata, wasu abubuwa da nashi yake tuno mata da marigayi Idris, tamkar shi, wadda duk abin da za ta yi baya taɓa ganin laifinta. Duk ƙoƙarin Nusaiba sai da ta rena nata daga dangin Mustapha suna yi tamkar su haɗiye ta. Nusaiba jinta take tamkar akan Mustapha ta taɓa aure, auren aminci, tana kuma addu'ar mutuwa kaɗai ta raba su. Watan ta 6 a gidan ta kammala karatunta, kai tsaye ta fara aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta ƙware ƙwarewa na ban mamaki. Ita da ta kawo shawaran kafa gidan jarida, kamar wasa kuwa haka suka yi magana ta tabbata. Ita ta ba wa jaridar suna Gaskiyar Lamari, ita ce babbar edita. Wato wata 10 da aurensu ta haifo Aishatu, Aisha Humaira, wadda suke kiranta da Badi Baida'u, kasancewar sunan mama ce. Su ma kuma mahaifiyar Mustapha Nadiya a kowane fanni ta samu ci gaba na rayuwa da dama a rayuwarsu. Kasancewar ta pharmacy doctor, bata kammala karatu ba ma sai da ta fara jiyo kamshin nasara. Abdulnur kuwa ya zama shahararren ɗan kasuwa international, shiga da ƙasashen duniya yake musu wuya. Musaddiq dai a bakin baya ma yana da ƙani da ƙanwa. Nabawiya kuwa Hafiz su ma rayuwarsu ta koma musu sabuwa dal. Tuni Hafiz ya kammala karatunsa ya koma kamfanin su inda ya riƙe matsayin manaja. Nabawiya kuwa buri ya cika na fara karatun nurse ɗinsa, kasancewar an yi bikin Anwar tuni kuma ya ɗauke komai nauyin nauyin Inna Hasu, kasancewar Allah ya bashi mace ta gari, yar uwarsa ta ɗauki Inna tamkar ita ta tsuguna ta haife ta. Zumunci tsakanin Nabawiya, Bahijja, Nusaiba gwanin ban sha'awa, domin sun zama tamkar uwa ɗaya uba ɗaya. Komai nasu kansu a haɗe suke aiwatar da shi. Duk kauce-kaucen Hafiz na kin sakin jiki da Mustapha, Mustapha ya ƙi ya bashi dama ya shige masa, dole sai dai mazan Mustapha aboki, ko domin ƙaunar da suke nuna wa abar ƙaunar sa Baby Nusaiba. Yazid kuwa da ya kasance ƙaramin ustaz wanda yake shirin zama babba, domin ya kammala digiri ɗinsa akan kasuwanci legal, ya koma ɓangaren Arabic yana karantar shari'a wato law. Kasuwancin da yake zumuɗi a sakar masa ya fantama kuwa a wannan lokaci dole yake halartar kasuwa domin tausayin mahaifinsa. Nutsuwa da kamala ta kan kama sun maye gurbin rawar kai, zuciyarsa ta dulmuya da ƙaunar Fauziya sarkin zan aji. Ba son Yazid ba ne ba ta yi, a'a, sai dai kawai ta ki bashi haɗin kai ne yadda yake buƙata. Ganin ba zai jure ba ne shi yasa wanke kafarsa har gida sanar da injiniya. Cikin jin daɗi injiniya ya sanar da shi ya bashi Fauziya, sai dai kawai ya jira ta fara karatu ko da shekara ɗaya ne. Babu kunya ya ce shi kam gara a yi biki ta ci gaba. Malam Awal da ya ji wannan batu dariya kawai ya tare da cewa, to fa injiniya, ka haɗu da daidai kai, in dai ka ce hakan kake, ka san kuwa ɗan baba ba zai tsaya ba, kai ne waliyi kuma kai ne mai bayarwa. Fauziya kanwar Nadi ya ce lokacin da magana ta taso ta nuna bata amince ba. Aminin Yazid, Nusaiba da Nadiya suka rufar mata baya, har Nadiya na faɗin, dan me zai rufa miki asiri, yaro mai tsada? Mama cewa ta tunda dai kun nuna inda ko kuka karkata kenan ko dangin miji, to ni na fasa bashi yar tawa, ku je ku nemo masa mai aji. Mun tuba mama, tuba muke yi, mu dai amincewarki muke nema, cewar Nusaiba. Shi kan Yazid lallaɓa Fauzi yake kamar kwai, da wayo da wayo da hila. Nusaiba ta yau Ammar ya faɗi irin karatun na jarida da yake buƙata. Shi kuwa Najib cewa yayi in dai ba NDA ba to sai dai kawai a kai shi bara. Babu ja, daga nan suka tattara shi aka yi Zariya da shi, aka kai shi NDA da taimako. Allah ya taimaka soja mazan fama, muna yi muku addu'a. A ci gaba da labarin kaddara ta, shafin da Nusaiba ta buɗe kuwa ta ware a jaridar su na Gaskiyar Lamari, akwai wani shafi da ta buɗe wai Mu Farka Mata. Wannan shafi ya karɓi ƙwarai, domin a nan take koyar da mata abubuwa da dama na zamantakewa, kwalliya, girke-girke, shawarwari kan zamantakewar aure. Dalilin shafin nan kuwa sai ta zama tamkar waina, domin duk har sai da suka gaji da ruɓanya yawan adadin da suke bugawa. Kowane gida akwai.
Sai da ta kai cewa babu gidan da labarin baya shiga, ya kasance tamkar ruwan dare ne wadda aka ce gama duniya ɗan Hamza. Burin Nusaiba ya cika, burin ɗan Hamza ma ya cika, ta haskaka komai har ta mance ma da dukkanin wahalhalu da ta sha a baya, sai dai bata manta da Idris ba, kuma tana zumunci da iyayensa, tana kuma yawan yi masa addu'a. Tammat bihamdillahi, a nan zan huta, kuma nan na kawo ƙarshen littafin ƙaddara ta. Fatan Allah ya amfanar da duk wanda ya saurare shi. Na kuɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a littafi na gaba, littafin Mata Huɗu. Dan haka ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi, sai mu tara a littafi na gaba masu fitowa, Mata Huɗu tare da kuma Tsintar Dami a Kala. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Nan kam dai nake cewa ku yi haƙuri, ban yi tsiyar ba, na kawo muku shi gaba ɗaya. Da yardan Allah kuma su ma za su zo muku gaba ɗaya. A huta lafiya. Haka zalika kuma wannan ɗan labari sadaukarwa ne ga Anti Jamila Jamsi. Ina miki fatan alkhairi, ban manta da ke ba, kina raina. Allah ya bar zumunci, Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi. Amin. Summa amin. Cikin gaisuwan ba zan manta da ke ba. Barista Rahama Raƙiba nan, na yi miki fatan alkhairi.